Sai matan hurul ilmi ne ma suka karɓi haihuwanta, za mu ga cewa ya sha bamban da sauran mataye ko ma mazayen jan ma gaba ɗaya. Daga cikin hususiyarta alaiha salam, ta kasance ba ta sabo. Ta kasance masumiya ce, Allah ta'ala ya tsarkake ta daga dukkan nau'in datti na zunubi. Kamar yadda ya faɗa a nasin Qur'ani, inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tadhhira. To haka sai da Zahara daga cikin hususiyar da Allah ta'ala ya mata, ta samu matsayin isma, kuma da a cikin ma'asumai gaba ɗaya ba wanda aka ba wa matsayi na isma irin shekarunta. Ta kasance masumiya ce da ƙananan shekaru, duka duka shekarunta 18 sai yan wani abu da yake kai haka. Saboda haka sai za ta kasance Allah ya mata wannan hususiya ɗin wanda ba a ba wa kowa ba. Sannan kuma daga cikin abin da aka keɓance ta da shi shine akwai wasu bayan Allah suna jarirai sun yi magana tun suna tsumman goyon, sun yi magana suna jarirai, wanda mu sabon abu ne a gurinmu a al'adance jariri ba zai magana ba, amma sai da ita alaihi salam kafin ma ta zo duniya tana magana da mahaifiyarta tun tana ciki. Ta kasance tana yin magana da mahaifiyarta tun tana cikin mahaifar mahaifiyarta alaihi salam, wanda ba a samu wani daga farkon duniya zuwa ƙarshe wanda aka yi wannan alfarmar ba. Sannan ta kasance ita masumiya ce, babanta masumi, babata waliya, mijinta masumi, ƴaƴanta masumai, jikokinta masumai. Saka wannan farar ita ma ba wanda aka bawa gaskiyar magana a cikin al'umma sai ita. Sannan daga cikin alaihi salam ta tsarkaka daga wayannan jinainai, ba ta haida, ba ta nifasi, in ta haihu yanzu za ta kabbara sallah, kullum sai da a cikin tsarki take. Sannan daga baiwan da aka yi mata, ta kasance akwai sunanta al'azra'u. Wannan sunan yana nufin ita sai da budurwa ce, sai da budurwa ce kafin ta yi aure, bayan ta aure ma sai da budurwa ce, bayan ta haihu ma budurwa ce. Daga cikin abin da aka keɓance ta da ita, sai da budurwa ce, ma'ana abin da al'adance idan aka yi wa yarinya budurwa aure, ai takan tashi daga budurwa ko ta zama wani abu, to banda sai da Zahara. Malaman ruwayoyi sun tabbatar da cewa sai da za a lamunce mata ta shekarar miliyoyi a duniya ba za ta tashi daga matsayin budurwa ba. Abin da yake ake gusarwa, abin da yake zamar da budurwa wani abu, ita baya tashi daga wannan matsayin. Daga cikin abin da aka keɓance ta da ita, sai da ta tabbata budurwa kuma tun daga farko har zuwa ƙarshen rayuwarta. Sannan daga cikin abin da aka keɓance ta da ita, Allah ta'ala yana yarda da yardarta daga bakin mahaifinta. Allah ta'ala yana yarda da yardarta, in ta yarda da abu, Allah ya yarda da shi. In kuma ta ƙi abu, to Allah ma yana ƙin abu. Sannan kuma sai da alaiha salam ta kasance mafi soyuwa a zuciyar mahaifinta. Manzo yana son ta fiye da kowa. Wannan ruwaya sai da Aisha ma ta kawo a cikin Hassan al-Musawi, Suratul Nabi kai na Hassan al-Musawi ta kawo cewa manzo yana son Fatima fiye da kowa. Sannan akwai ta ga su Imam Hassan da Imam Hussein ana jijjiga su kuma bai ga kowa ba. Sannan kuma ga hannu, ga tasbaha ta yana tasbihi amma ba hannun. Sannan kuma ya ga niƙa, dutsen niƙa yana niƙa amma bai ga mai niƙan ba. To sai abin ya firgita Abu Zar, ya je gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi, shine manzo ya tabbatar da cewa ai daman mala'iku na zuwa su taya ta hidiman gida, kuma yau tana azumi ne, ga gajiya ga ayyuka, shi ta samu wannan albarka. Sannan kuma daga cikin hususiyarta alaiha salam, ta kasance ita aya ce daga cikin manyan ayoyin Allah ta'ala. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa sai da Zahara tana daga cikin mutane kalilan wanda suke da kusanci na kusa da Allah ta'ala, kuma tana daga cikin wanda aka halicci arwahunsu tun farko farkon duniya, tun farko farko su ne farkon wanda aka fara halittar ruhinsu. Sai haura'ul insiya, wato manzo sallallahu alaihi wa alihi in yana son yakan ji ƙanshin aljanna daga cikinta kamar yadda ya tabbata. To, kamar dama yadda na faɗa, falalolin sai da suna da yawa, ba za mu iya kaiwa ba, amma mu musamman Mu mata da ita program ɗin namu ne sisters, mun daɗe muna jin falalolinta, muna jin ayyukanta, muna jin mujahada, mun daɗe muna jin malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, duk shekara ana zuwa ana gaya mana wace ce sai da ɗabi'unta da mu'amalarta da zamantakewarta. Amma akan kanmu wani sauyi muka samu, wani sauyi sai da Zahra ta kai mana a rayuwarmu? Abin da ya kamata mu tambayi kanmu kenan. Babu hankali kuma bai kama da abin da ya kamata ba cewa ga wani mutum da kama da shi shine madubinka a rayuwa, kuma kana son sa, shi ne fitilanka, amma ya zama kana jin ɗabi'unsa, kana jin yadda ya mu'amala, kuma mutumin nan ka san kana jin matsayinsa, amma ya zama baka ɗauki wani abu daga samfur daga rayuwarsa ba. Idan ya zama mun duk abubuwan da muke ji daga Sayyida alaiha salam ba ma ɗauka, ma'ana ba ma ɗan buƙashi, to zai zama kamar mun yi asara ne wa iyazu billah, kuma zai zama kamar hujja ne a kanmu. Misali, daga cikin abin da ya kamata mu koyi da shi game da rayuwar Sayyida alaiha salam, ta kasance ita mujahida ce. Sayyida Zahra mujahida ce daga dukkan ma'anar mujahida, tana gwagwarmaya. Sannan kuma daga cikin abin da ya kamata mu duba, Sayyida alaiha salam duk da matsayinta da falalan da Allah ya mata da kususiyarta, ta kasance alaiha salam tana shagaltuwa da ayyukan ibada, tana yawan sujuda, tana yawan addu'a, tana hana idanta bacci. To a matsayinmu na masoyanta, kowa ya kamata, musamman mu dai ƴan uwa mata da muke ɗan fara kanmu da Sayyida, muna kamantawa, kada ya zama fa soyayya Sayyida da yaudarar kai a ciki. Wallahi Sayyida ba za ta dube mu ba idan ba mu ba Allah ba, kuma idan ba mu kwaikwaye ta ba. Sayyida idan ta bada aljanna ba ta ba, ta kwanta ta yi bacci ba ta da damuwa, saboda Allah an riga an tsarkake ta, an riga an ba su aljanna ta su ce. An gane daman su, kamar yadda mahaifinta ya faɗa, ita su Ali Abdul Muttalib laysa lakum ad-dunya. An gane su aljanna aka ba su, lahira ce ta su, ba ruwansa ta duniya tarkacen cikinta. To idan Sayyida Zahra ma'asuma wadda ba ta laifi tana tashi ta yi addu'a, ta roƙa wa makwabta, ta roƙa wa al'umma annabi gafara, ta yi sallah. To mu masoyanta anya za mu kwanta mu bacci? Kuma a lokaci ɗaya wannan su mu ce muna son ta, anya ko wannan soyayya ta cika? Sannan daga cikin abin da ya kamata mu duba a rayuwar wannan baiwar Allah shine tana ɗauke dukkan ɗawainiyar mijinta.
Me kenan? Yanzu ka gan shi nan?
Ma'ana tana kula da haƙoƙin mijinta. Mun riga mun san cewa a lahira daga cikin abin da yake wahalar da bawa shine haƙƙi. Sayyida Zahra, kun san dai kamar yadda na faɗa muku, mai tsarki ce, ba ta saɓo, amma duk da haka tana ƙoƙarin, duk da matsayinta da hususiyarta, amma tana ƙoƙarin sauke haƙƙin mijinta. Har ma malaman ruwaya sun rawaito cewa gwarzantakar Imam Ali yana da alaƙa ne da kasancewarsa mijin 'yar manzan Allah. An gane, bayan aurensu wani lokaci manzo sallallahu alaihi wa alihi tambayi Imam Ali cewa ya Ali, ya ka sami Fadima? Sai ce na same ta a matsayin mafi taimako a gurin bin Allah. Ma'ana Sayyida suna taimakawa Imam a gurin bin Allah. Kun gani, a matsayin mu, a matsayin ta na samfur a gare mu, sai mu tambayi kawukanmu a cikin zamantakewar mu da mazajen mu, muna musu wannan ƙoƙarin? Ko yaya muka ga buraza ya ɗan gaza a wani gurin, muna ƙarfafarsa. Yana makara sallar dare, mu ƙarfafe shi. Yana da matsala da ko ƴan uwansa na jini misali ko iyayensa, ni abin da ya kamata, wannan abin da ya kamata kowa ya yi wa kansa hisabi ne, ya binciki kansa sosai da sosai. Sannan daga cikin abin da za mu duba a rayuwar ita wannan baiwa Allah shine ta kasance ta samu shaidan shi mijinta Imam Ali kenan, har ma ya wani abu ba. Sannan daga cikin abin da za mu kwafa daga rayuwarta alaiha salam shine zamantakewarsu da Imam, sun kasance suna girmama juna, ma'ana suna girmama juna iyaka girmamawa. Sannan daga abin da za mu kwafa daga gare ta, sai da ta kasance tana sana'a, tana sana'a duk da kasancewar 'yar manzon Allah, Tana sana'a. Akwai littafin Majmu'ur Rasa'il ne na Mansur Abdullahi bin Hamzata. Na gani cewa Imam ya karɓo mata wani aikin gyaran fata tana yi, ana ba da ladan mudu 3 na sha'ir. Ya karɓo 'yar manzon Allah ta yi. An gane. Na haka sista, kin ga idan dai har sai da tsara ce madubinki, to zama haka ba sana'a bai taso ba, musamman a wannan yanayin da muke ciki. Sannan sai da tana kuka ta isarta shekara ta 10 a lokacin. Saboda ga nauyi ga warin wannan abin da aka sa masa, amma ta cire masa, ta kama shi, ta je ta wanke masa, tana rarrashin sa. An gane, tun a wannan lokacin. Sannan sai da Imam Ali sun kasance a gida suna rige-rigen ayyukan gida, har ma an rawaito cewa wani lokaci sun dan samu dan jayayya haka irin tasu ta manya. Imam ya ce shi zai iya, shi zai ɗauki aikin gidan, ya karɓa daga gare ta saboda ayyuka sun mata yawa. Ita kuma ta ce a'a, ai haƙƙinta ne, ita za ta yi. Ƙarshe dai manzo sallallahu alaihi wa alihi shine ya raba musu aikin, ita ta kula da gida, shi kuma ya kula da ƙofar gida. Abin da suke da sauransu. Da yawan mukan ce to mu malama ne ko mu malama zinan ne. Abin da yake faruwa shine kowa fa shi kaɗai zai tsaya, wallahi tallahi ba sauƙi. Sannan kuma idan ya zama akwai wanda ka ɗan farko shi ba ka kwaikwayonsa, zai zama kayan asara, garawa wanda bai santa ba. Kuma akwai mata da yawa wanda ba ma'asumai ba, ijtihadin su da mujahadin su ya kai su matsayin yardar Allah, samun yardar Allah. Saboda haka sai da ma'asumiya ce, daman waye gaya mana cewa akwai wata mata da za ta yi ijtihadi ko ta wani aiki na ibada wanda zai kai za ta kamo sai da ai babu. Amma akwai mata mujahidai irin su sai da Rabi'atul Adawiyya, ga sunan irin su Bintul Huda, an gane, suna na Asiya. Za mu ga a tarihinsu sun yi ijtihadi sosai. Ya kamata a sake gaya mana, mun daɗe muna ji, mun daɗe muna ji, amma idan ya zama rayuwarmu babu sauyi, sai mu ga sai ya zama kamar mun yi asara ne. Kun gane, marubuciyar littafin Ummu Sharafa ta kawo mana labarin Shehu Jazuli. Da yawa muna karanta littafin Dalailul Khairat, mun san labarin Shehu Jazuli wanda ya rubuta Dalailu. Asali mace ce ta sa shi rubuta, mace kuma wanda ba ma'asumiya ba. Ya kasance shi ya tafi neman ilimi ne ma a yadda ruwayan ya zo. Macen kurkushin ruwa ya kama shi, ya je ya samu rijiya a daji, ga ruwan ya yi nisa, ba shi da yadda zai ya ɗibi ruwan, ya tsaya. Yana nan tsaye ya ga mace ta zo da shigarta ta kamala, ta tsaya a rijiyar nan ita ma da goran ruwanta za ta ɗibi ruwa. Sai ya ga bakinta yana motsi, yana tsaye yana ganin ikon Allah, sai ya ga ruwan yana ɗagowa, yana ɗagowa, duk da cewa ya yi nisa ƙwarai da gaske. Ruwan sai da ya zo har bakin rijiyar, baiwa Allah nan ta ɗibi ruwan, tana ɗiba ruwan ya koma can ƙasa. Shehu Jazuli mamaki ya kama shi, ya bi mata ya nemi mata sallama, yana me sirrin ki baiwa Allah? Ta ce ni sirri na salatin annabi, salatin manzon Allah na riƙe. Kun ga ire-iren su ga su nan. Akwai sai da Rabi'atul Adawiyya, ita ma ta kai matakin da in ta addu'a ba a juyan mata. Sai da Rabi'atul Adawiyya ta kai matakin da akwai lokacin da jakinta ya rasu, ya ɗebo mata kaya a tsakiyar sahara, ga nauyi da wahala da rana, jakin ya mutu. Sai da Rabi'a ta ce ya Allah ba yanzu ba, saboda matsayinta aka dawo da jakin ransa, ya kai mata kayan sannan ya mutu. Ma'asuma ce ba masumiya ba ce, amma ijtihadin ta ne. An gane, akwai mataye wanda sun kai matakin yadda ne zai hana mu ma mu ƙoƙari mu kamo su. Ai addini a nan aka ce mi an yadda mu kwaikwayo, mu koyi, ko mu koyi in ka ga wanda ya fika ko kuma ka ji wane ya kai matsayi kaza, ka ji kai ma Allah ya sai ka kamo shi. An gane. Sannan kuma kamar yadda al'umma suke kiran mu, wani lokaci yayi suna kiran mu da shi'a. Kan mu yadda mu bar duniyar nan bayan shi'a ba. Duk da cewa shi'a, ka zama ɗan shi'a mai wilaya kuma makusancin Sayyida Zahra ba abu ne mai sauƙi ba wallahi. Da yawan mu tafiya muke wallahi mu ba 'yan shi'a ba ne. Da yawan mu wallahi ba ma tare da Sayyida, Sayyida ba ta tare da mu. Gashi dai muna yawan ambatanta, muna cewa muna son ta. To da yawan mu ba mu da wilayan wallahi. Me yasa ayyukan mu sun gurɓata, zukatan mu ba kyau? An gane, sai da ba abin da za ta yi mana idan zukatan mu suka zama ba masu tsarki ba, masu kyau ba. Kuma Wanda zai ƙetare siraɗi lafiya lau, wallahi sai yana da wilayan Ali. Wallahi kowa sai ya zame akan siraɗi, sai mai iya wanda yake ƙaunar Ali da Fatima, su ne hasken, su ne fitilan da zai haska. Saboda shi siraɗi an riga an san abu ne wanda yake an ɗauke hasken rana, an ɗauke hasken wata, hasken wilaya ne yake haskawa bayi kan siraɗin. To duk wanda bai da wilayan nan ba zai samu wannan hasken ba. Saka ayyukanmu da kuma nifaƙan da yake zuciyarmu da irin su ujub da kibir da haƙoƙin mun ce muna son ta, to mu koyi da ita, mu koye ta, mu ƙoƙari mu samu kusanci. Ba za mu samu kusanci ba sai muna da tsarkin zuciya wallahi. Bawan Allah nan ya daɗe yana ƙoƙari a kanmu, yana ta ba mu tarbiyya, yana ta ba mu tarbiyya. Bala'o'i bala'o'in da suka same shi, mu tausayin sa, mu zama yadda malam yake so dan Allah. Ya ba mu tarbiyya tsawon lokaci. An gane wannan wilaya ɗin da muke gani, mutane da yawa suna ganin suna da wilaya, wallahi babu. Babu wallahi. A zamanin Imam Jafar ai akwai mutane da suka taso daga gari mai nisa suka zo su jaddada wilayar su da gurin Imam. Ya aka ce Imam ga baƙi, ya zo suka gaisa, ya suka ce ai mu baƙin ka ne, mu ƴan shi'ar ka ne. Imam ya dube su a cikin idanunsu ya ce ba ku da wilaya, ku koma ku gyara imanin ku. Kuma ƴan shi'a ne su a tunaninsu. Suka tsaya za su yi masa gardama, imami masumi sai ya ƙyale su. Ya sa aka haɗa wuta. Yawancin mu mun san wannan kisa ɗin. Wuta, wuta, wuta ta haka ma ce harshe sosai. Sannan Imam ya ce ina baƙin nan, su zo su shiga. Ya ce su zo su shiga, sai kowa ya fara nokewa, ya suna tuba, suna ya Imam mun tuba. Kun ga ba san waye Imam Jafar ba, wutan me a gurin Imam Jafar? Sai Imam ya ce to shikenan, ya kira ɗalibansa, almajiransa, ya ce wane wane a shiga bismillah, wane wane wane, duk wanda ya kira sai sam'an wa ɗa'atan ya ɗan manzon Allah, kowanne ya bi Rasulullah. Suka shige wutan da aka ci gaba da karatu. Sai can wani zamani mai tsayi Imam ya ce a kira wasu, suka fito. Mai ruwayan ya ce ko da hayaki, alama na hayaki babu a jikinsu. An gane? Imam ya ce to kun yadda yanzu imanin ku bai cika ba? An gane? Kuma su a tunanin suna da wilaya. To ire-iren mu ne da yawa wallahi ayyukan mu suna raba mu da waɗannan bayan Allah. Kuma ba abin da za su mana mun ba Allah ba. Alaƙar mu da sayyada mu bi Allah mu, abubuwan da ake karanta mana, abubuwan da ake biya mana, tarbiyyar da ake ba mu, mu ɗauka mu kwafa, mu yi iya abin da za mu iya. Ba za mu iya kaiwa inda muke tunani ba, amma mu yi abin da za mu iya. Aƙalla kada abin da muka ji na ilimi ya zama hujja a kanmu a lahira. To ana cewa lokaci kuma ni ban gama ba. Iya muna jinjina muku saboda kusan za mu iya cewa kashi 80 ku ne tsanin tsiranmu, ku ne tsanin fahimtarmu. To ba za mu samu sayyada ba, Allah ya sani, sai da taimakon ku. Da yawan mu akwai wata sista da aka ce mata da wa take taƙalidi, ta ce da Malam Zakzaky. Yes, a Kano. Da haka masu girma mazajenmu, don Allah ku taimaka wa iliminmu, ku tallafi rayuwarmu, don Allah don Annabi ku kai mu makaranta ko kuma koya mana. Ya zama muna son mu tsira, ba za mu so mu tsira mu bar ku ba ko ku tsira ku bar mu. Kun gane, muna son mu tsira tare. Abin da muke fata shine kada mu zama matan ku kawai. A'a, mu ma mu zama 'yan shi'a, ko mu ma Allah ya karɓi addinin mu. Ba za mu so mu tsira ku bar mu zame ba, dan Allah dan Annabi. Da yawa mu san inda aka dosa ba, mu san addini ba. Dan Allah ku taimake mu mu san addinin nan yadda yake. An gane? Kuma ku ɗan dinga taimaka mana da abubuwa na rayuwa wanda kun riga kun san yanayin da ake ciki. Wannan umarni ne na jagora. A irin wannan yanayi ko ba a kyautata wa sista, dan Allah gurasa a fito da mu. Sista a ɗan saya mana hijaban nan, mu ba mu da sutura ta kai hijabi kima. A hijaban nan masu ɗan kyau a ɗan sai mana. Eh, an gane, a ɗan fita shan ice cream ɗin nan, mu ɗan shiga faidan nan, at least mafi ƙaranci a ɗan ja sista a je. An gane? Dan Allah dan Annabi barasu ku dinga ɗan shagaba mu. A dinga ɗan shagaba mu, muna ɗan jin daɗi, mu san cewa kuna ƙaunar mu. Ko yanzu saboda girma mun tara iyali shikenan soyayya babu. Mu ne dai fa, mu ɗin nan ne wanda kuka mutu akan mu lokacin da kuke neman auren mu. Yes, saboda barazu dan Allah a taimaka wa rayuwar mu, a ba mu jari, a saya mana manyan wayoyin nan da muke fama muke gani a wurare. An gane, a kai mu makarantu mu yi karatu, a ba mu ayyukan yi, a ba mu jari, a ba mu filayen noma.
Tunda sarkin noma, shugaban kasa ce a yi noma, a ba mu fili mu noma burasu, a ba mu abin kiwo. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi dahir. Abinda muka faɗa.